Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Huda na marubuciya Halimatu Sa'adiya Muhammad, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda haka ta shiga haɗa kayanta har ta gama, lokacin har an tada sallah, jiki ba ƙwari ta nufi gidansu. Tana kuka ta shiga gidan da akwatinta, lokacin mamansu tana sallah. Zama ta yi a falon har lokacin tana kuka, sai da ta idar ta ce, menene kuma ya faru? Kora mata bayani ta yi, ba ki da gaskiya Huda, saboda Allah za a aike ki sai ki tsaya har yamma ta yi haka, ba ki da masauki a gidan nan, ko ma ki ba ta haƙuri. Mama, har rantsuwa ta yi ta gama zama da ni fa. Idan ba ɓacin raina kike son gani ba, kawai ki tafi. A raunane ta kama hanya da akwatinta, ko da ta isa Yaya Abba da Haidar sun dawo daga masallaci. Tana kora musu bayani. Har ƙasa ta kai, don girman Allah kaka ki yi min aikin gafara, ba zan sake ba. Ka ga ja'irar yarinya? Dama baki tafi ba. Allah na tafi. Mama ta ce in dawo in baki haƙuri. Na rantse da Allah ba zan taɓa haƙura ba. Banda baƙin jini da mugun abu, babu abin da kika ajiye. Yarinya kullum cikin baƙin ciki da janyo mana tashin hankali. Yaya Abba ya mata alama da ta tafi kawai. Haidar ya riƙe mata akwatin suka koma gida. Ganin sun dawo sai jikin Binta ya sanyi, ta ce ta shiga ta yi sallah. Tun daga lokacin kaka ta fatattaki gaba ɗaya yaran, a cewar ta ta gaji da wahala da su. Kowanne ya kwaso kayan shi ya dawo gida. Sai gidan ya masu kaɗan saboda Abba da Haidar sun girma. A falo suke kwana, Bintu da Huda a ɗaki. Ranar ta ce da Abba, mai zai hana mu sayar da gidan nan a sayi wanda ya fi shi girma? Mama, idan aka sayar ina za mu samo cikon kuɗin? Akwai kuɗin babanku da ya fito, kuma suna da dama. Kaga idan an saya abin da ya rage a biya maku makaranta ku fara. To mama, a samu dai Haidar da Huda su ci gaba. Ni ban da matsala, ko a hankali idan na mallaki keken ɗinki zan biya wa kaina. Shi kenan, yanzu dai zan yi magana da wannan ciyaman ɗin mai sayar da gidaje, sai a saya namu ya nuna mana wani a duba. Ranar da yamma ta nufi ofishin su ciyaman, bayan sun gaisa ta mashi bayani, nan take ya biyo ta domin ya duba gidan. Bayan an gama dubawa ya yi wa gida kuɗi akan zai tallata, idan an samu mai saya a sayar. Bayan sati ɗaya aka samu mai sayan gidan, ya zo ya gani. Bayan dogon ciniki suka shirya, ya ce zai ba wa ciyaman kuɗi sai a bar takardu a hannun shi. Bayan ya tafi ya ce ta shirya su je ta ga gidajen da ke a ƙasa mai ɗakuna biyu da falo. Idan akwai wanda ya mata sai a yi ciniki. Haka kuwa aka yi, suka shirya har Abba zuwa wani sabon unguwa. Nan suka duba wani madaidaici mai komi a ciki, an zagaye amma ba a saka ƙofa ba. Nan take ta aminta da gidan tare da cewa za ta ba shi ciko idan an biya kuɗin wannan sai su tashi. Shirye-shiryen tashi suke domin kuɗin da take jira sun fito, har an kira ta an ba su 200,000 ne. Aka ba Hajja 50,000. Saura 150 ne aka ba wa Binta haƙƙin yaran. Ciyaman ta kira a waya akan an kawo kuɗin, sai dai ba su kai ba, za ta haɗa da 'yan tarkacensu a sayar, har wayar Huda idan zai saya a cike kuɗin. Ya ce haka ya yi, zai zo a masa kuɗi, dama dillali ne, sai ya zauni kayan ya cike kuɗin tunda wannan ya biya su yake jira su tashi. Duk wannan bidiri da ake kaka ba ta da labari. Da yamma ya zo aka yi cinikin komi har kayan kallo da su firij wanda Alhaji Tahir Jagaba ya sauya musu gaba ɗaya, komi an saka ciki na sayarwa. Duk da haka dai da ƙyar kuɗin suka kai, ya ce su ɗauki duk kayan sawarsu da sauran kayan girki su tafi. Mai gida zai turo masu gyara gobe. Ganin abin ya yi gaggawa ta ce ya masa afuwa har gobe su gama kintsa kayan sai su tafi. Washe gari dama sun gama haɗa kayansu na tafiya, ya turo motar kwasar kaya aka yashe duk wani abin da ya ciniki har wayar Huda. Sannan ya mata waya ta fito waje da kaya zai zo ya ɗauke ta su koma can. Sun gama fitar da komi Yaya Abba ya ce, mama, idan ba fushi kike Sun gama fitar da komi Yaya Abba ya ce, mama, idan ba fushi kike da kaka ba akan abin da ta yi wa Huda, don Allah mu je a yi mata bayani da sallama.
Wani toshewar basira, tunda ta fara shawarar sayen gida bata taɓa kawo tunanin faɗa wa mahaifiyarta ba. Huda da Haidar suka bari wurin kayan suka tafi. Lokacin tana ƙoƙarin fita wurin sana'arta. Bayan sun gaisa ta fara bata bayani, dakata Bintu, bani da wannan matsayin a wurinki. Tunda har kin isa da kanki, kin haifi yaran da zaki yi gaba da ni saboda na kore su, ina ga sun ishe ki rayuwa ai, Allah ba su sa'a, ba zan miki mugun baki ba. Amma duniya ce tana kaiwa nan ta fice abinta. Jiki ba ƙwari suka tafi, ganin su Huda har lokacin cikin rana ta ce wai ciyaman bai zo ba ne? I mama. Wani babban mutum dai ya zo tare da masu aiki, ina ga fenti za su yi. Ba a kira wayar shi ba a ji. Abba ya laluba lambar a wayar mamansu amma a kashe. Ya kira kusan sau 10 bata shiga ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shiru shiru har rana ta yi zafi sosai, babu shi babu labarin shi. Gashi wanda ya sayi gidan tunda ya ajiye 'yan aiki bai dawo ba. Ina za mu nufa yanzu? Shine tambayar da Bintu ta yi wa kanta. Aƙalla sun ɗauki tsawon awanni 3 zaune a ƙofar gida, babu ciyaman babu labarin shi. Ya Abba ya shiga wurin masu aikin, don Allah ko akwai lambar mai gidan nan da kuke yi wa aiki? Sama da ƙasa mutumin ya kalle shi, babu, amma da yamma zai dawo ya duba aikin ya sallame mu, shikenan nagode. Yana fitowa ya ƙare musu kallo, duk a jigace suke da alama yunwa suke ji. Mama, me zai hana mu tafi gidan kaka ku zauna, zan tafi ofishin ko Allah zai saka a gan shi. Ba mamaki tafiya ce ta kama shi zuwa wani ƙauye ko wayar babu caji. Ban ƙi taka ba Abba, amma ba ka ganin mutumin nan damfarar mu yayi? Na san halin mama. Idan ta dawo ta same mu a gidan matsala za a samu. Kada ki damu mama, babu abin da zai faru da yardar Allah. Kayan suka tattara tun daga kan akwatuna, jakkuna zuwa kayan girkinsu da ke haɗe cikin buhuhuna suka nufi gidan. Ko da suka isa bata dawo ba sai yaron da ke zama tare da ita. Shi ne ya taimaka musu da shigar da kayan ciki. Wuri suka samu a harabar gidan suka zauna domin hankalin Bintu ba a kwance yake ba. Haidar ya fara kukan yunwa domin ko karin safe ba su yi ba. Huda duba ɗakin mama ko za ki samo maka wani abin taɓawa. A hanzarce ta shiga madaidaicin kicin ɗin tana buɗe-buɗen tukwane. Cikin sa'a ta sama musu sauran tuwon gari na jiya da miyar ganye ya yi sanyi ƙalau. Ai kuwa tana fitowa da shi Haidar ya nufo ta gadan-gadan kamar zai warce kwanon. Bi a hankali mana Haidar, cewar Bintu, cike da tausayawa yaron nata ɗan shekaru 12. Zama suka yi saman tabarma, abincin da sanyin shi da komai, miya ta fara tsami amma haka suke turawa sai da suka mishi tas. Bintu na kallon su cike da tausayawa tana sharar ƙwalla. Bayan Abba ya bar gidan, ofishin da su ciyaman ke zama ya nufa, sai dai kwatancen duniya ba a gane wanda yake nufi ba. Har tara ma'aikatan da ke nan aka yi amma babu shi ciki. Babban su ya ce duk yanda aka yi damfarar su aka yi, amma za a nemi wanda ya sayi gidan. Idan ta nan Amma za a nemi wanda ya sayi gidansu idan ta nan ne za a gano. Gajiya ya yi da yawo ya dawo gida yunwa na cin shi, amma bala'i da ya iske a gidan ya sa yunwar ta washe. Kaka ce ta dawo ta same su a gidan nan ta fara ruwan cin mutunci, daga ƙarshe ta ce wallahi sai Binta ta tattara yaranta sun bar mata gida. Bintu na kuka tana roƙonta tare da haɗa ta da Allah ta rufa musu asiri, ba su da inda za su, amma ta rufe idanu. Abba ya ja ta gefe, ko me ya ce mata oho, ta ce shikenan, kwana 2 ta ba su. Ciki suka shiga da kayan, Bintu na ta godiya. Tun daga ranar aka bazama neman ciyaman amma ba a gan shi ba. Wanda ya sayi gida kuma babban mutum ne, babu wanda ya isa ya tilasta shi. Tun daga ranar suka ci gaba da zaman gidan kaka, sai abincin da za su ci ma sai ya gagare su. Da yake kaka tana da restaurant ne, sai Huda ta fara zuwa tana mata wanke-wanke da miƙa abinci. Idan za ta dawo za ta ɗibo musu abinci wanda aka ci aka rage, ko idan ya yi saura kaka ta ce ta taho musu da shi gida. Hakan take yi har aka shiga cikin watan azumi, ba su da abinci, kuma duk wani hanya da mamansu za ta bi ta samu kuɗi, Anty Amina sai ta san yadda ta yi ta hana. Don har kaka ta ba ta wuri cikin shagonta ko ƙosai ta rinƙa soyawa da yamma. Amma ta je ta san yadda ta yi kaka ta ce Bintu ta bar mata shagonta. Banda cin mutunci da tozarci da suke fuskanta wurin kaka, a cewar ta ta gaji da zama da su, kwana 2 ta ba su amma sun ƙi tashi har an yi watanni. Da taimakon Abba da ƙyar suka haɗa kuɗin da za su kama haya.
Kasancewa sallah ya gabato akwai cinikin ɗinki sosai, yana samun kuɗi. Gidan da suka koma kuma da yake gidan wata bayarabiya ce kullum ba kwanciyar hankali. Ga shi ya yi musu yawa. Ga tashi ya yi musu yawa sai Huda ta tafi shagon kaka sannan suke samun abin da za su ci. A kwana a tashi har suka shekara ɗaya a gidan nan da ƙyar saboda bala'in matan, gashi ba su da kuɗin ci gaba da biya. Kwatsam matar ta samu maza ta sa su suka shiga har cikin ɗakin su Bintu, suka dinga kwaso kayan suna watsa musu a waje. Huda da Abba ba sa nan, Bintu tana kuka, Haidar na kuka. Da Abba ya dawo ya ga halin da suke ciki ya nufi gidan Anty Asma'u da kuka, wacce ta tausaya musu matuƙa. Kuɗi da bashi da kayan abinci tare da alƙawarin za ta waiwaye su. To daga nan ne suka ƙara kama wani hayan, shi ma mai gidan mace ce. Kuma ita ma tana masu wulaƙanci wanda ya fi ta waccan matar ma. Dan har ce ma Bintu ta yi karuwa, wai ta ƙi aure sannan ta hana Huda tsayawa da kowa. To a lokacin ne Bintu ta yi zuciya ta shiga neman ciyaman wanda da ƙyar ta same shi. Tana kuka tana roƙon shi ya bata gidan da ya amshi kuɗin marayu. Sai ya kwantar mata da hankali ya ce zai kama mata haya kafin ya samo gidan da zai ba su a matsayin kuɗinsu. Magiya ta shiga yi mishi ya ce ya zo su tafi ya nuna mata wani gida. Ya ce ta zo su tafi ya nuna mata wani gida kuma tare suka tafi. Ta kwaso kayansu a wancan gidan. Haka suka koma wannan gida wadatacce, ashe haya ya kama musu na shekara ɗaya don ta rabu da shi. Kwatsam haka ta ci mutuncin Huda tare da mata. Kwatsam kaka ta ci mutuncin Huda tare da mata gargaɗi kada ta sake zuwar mata shago. Tana kuka ta dawo gida gwanin tausayi. Bintu ta shirya ta je shagonta don ta ba ta haƙuri ta kuma tambaye ta laifin da ta mata ta kore ta a shago. Tana zuwa kaka ta fara zaginta tana kiranta da karuwa, wai tunda mijinta ya mutu ta kasa yin aure sai karuwanci. Abun gwanin ban tausayi. Kuma fa a cikin tasha take ma Bintu wannan zagin, tana kuka ta bar shagon ta koma gida. Tun daga ranar ba su sake zuwa inda take ba, damuwa ya sa Bintu ta fara ciwo sama-sama domin abin ya zama mata biyu. Gidan da ciyaman ya ba su an ce su tashi za a sayar sai a ba su kuɗin sauran watannin da ya rage musu. Wannan lokacin da ƙyar ta gano shi tana kuka tana magiya akan ya bata kuɗinta na marayu ne. Wayo ya mata akan ya yi alƙawarin zai kawo da daddare, dole ta ƙyale shi ta dawo gidan. Shiru-shiru babu labarin ciyaman. Har aka kwana biyu gashi sati ɗaya aka ba su su tashi daga gidan. To fa a lokacin Bintu ta fara rashin lafiya sama-sama har ta kwanta ciwo. Duk da halin da Bintu take ciki bai hana kaka ƙara sa ta a da Duk da halin da Bintu take ciki bai hana kaka ƙara sa ta a damuwa ba. Dan sai ta fara ce mata wai tana son ta asirce ta ne ta mallake ɗan shagon da take da shi. Tunda babu irin cin mutuncin da bata yi ba akan Huda kada ta sake zuwa ɗebo abinci. Amma ta ƙi bari. Haka Bintu ta zauna ta yi kuka har ta gode Allah, gashi komai kaka ta ce ta yi ba ta musu. Ko da ba ta da shi sai ta ɗau bashi. Duk da haka ba ta gani sai zagi. Bintu ta zauna tana kuka tana neman yafiyarta. Duk da ta san akan gaskiyarta take. Rana na ƙarshe da Huda ta daina ɗebo abinci a shagon kaka shine ranar da Anty Amina ta je shagon take cewa mutane wai rashi ne ke saka Huda kullum zuwa saboda ba su da abin da za su ci ne, shi yasa kullum take zuwa shago. Wani irin zuciya ya ɗebe ta kawai ta dawo gida tana kuka, tun daga ranar bata sake zuwa ba. Dama mamansu ta hana ta, ita ce dai ba ta ji. Ciwon Bintu sai gaba yake yi tsanani wanda ya koma kamar an ju tsanani ya koma Tsanani ya koma kamar an juyar mata da ƙwaƙwalwa. Tsanani ya koma kamar an juyar mata da ƙwaƙwalwa, don wata rana har kashi take yi a tsaye bata san ta yi ba. Sannan sai ta yi sallah fiye da sau 10 a rana, idan an yi magana ta ce bata yarda ta yi ba sai ta ƙara. Yara su zauna su yi mata kuka, yara su zauna su yi mata kuka. Da kaka ta ga haka sai tausayin su ya kama ta, ta ce su koma gidan. Dama lokacin tashin su yayi, haka suka koma, Huda ce ke jinyarta. Kaka ta shiga neman magani domin ba kuɗin zuwa asibiti. Ita ce za ta kama ta ta kai ta bayi ta yi mata wanka tare da gyara mata jiki. Domin ya kai yanzu komi ba ta iyawa da kanta. Neman magani ake tun daga na gargajiya har na Turawa amma ba wani ci gaba. Ranar wata Alhamis ƙarfe 1 na rana Allah ya amshi ran Bintu bayan takaitaccen jinya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya amshi ran mamata.
Mafi soyuwa a gare ni a gaban idona mamata ta rasu, cewar Khadijatul Huda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya amshi ran mamata mafi soyuwa a gare ni a gaban idona ta rasu. Kuka mai tsuma zuciya ta sake fashewa da shi a karo ba adadi tunda ta fara ba da labarinta. Jikina ya yi sanyi matuƙa ganin yadda take kuka sosai tana ajiyar zuciya, wanda hakan ya sa na zubar da ƙwalla. Idanu ta tsira min sosai sannan ta share hawayenta da hijab kafin ta ci gaba. Ina kuka haka na ƙanƙame mamata ina faɗin ƙarya kuke yi, wallahi mamata bata mutu ba. Sai kun dawo min da mamata, wayyo Allah na mama kada ki tafi ki bar ni a lokacin da na fi buƙatar ki. Da ƙyar aka ɓamɓare ni daga jikinta domin shirya ta zuwa gidanta na gaskiya. Ina rungume jikin kaka tana rusar kuka kamar ranta zai fita. A yadda take faɗa, tunda Allah ya halicce ta bata taɓa ganin jin ciwon mutuwa irin na mamata ba, domin baƙin ciki da ɓacin ran da take ƙunsa mata ne sanadin barinta duniya. Cike da nadama take kuka tana tsinewa Anty Amina domin ita ce musabbabin faruwar komai. Gefe ɗaya kuwa Abba ne rungume da Haidar, kowanne kuka yake na fitar hankali, musamman Haidar. Kururuwa muka jiyo daga ƙofar gida ana kuka cikin tashin hankali. Anty Amina ta shigo, yaron da ke zama tare da kaka yana riƙe da yaronta tana kuka tare da buga ƙafafunta, wayyo Allah na, na kashe ‘yar uwata da kaina. Sharrin zuciya, sharrin shaiɗan, wallahi na yi nadama mara amfani. Jikin kaka ta faɗa inda muke aka ci gaba da koke-koke kafin ka ce mai gidan kaka ya cika maƙil da mutane. ‘Yan amsar gaisuwa maza da mata. Bayan an wanke ta an shirya tsaf zaka ne. Bayan an wanke ta an shirya ta tsaf aka nemi da kaka ta shigo ta yi mata addu'a, kuka ta fashe da shi tana girgiza kai alamar ba za ta iya ba. Yaya Abba ya yi ƙarfin hali ya shiga, wanda ya jima yana kwararo addu'o'i kafin ya mice da ita. Nan gida ya sake rikicewa da sabon kuka. Bayan an dawo daga maƙabarta kowa sai faɗin albarkacin bakin shi yake akan mamanmu ta dace da rahamar Ubangiji. Yanda ake faɗin kyawawan halayenta. Ga mutane da suka halarci jana'izar ta ba a magana. Ranar dai aka yi muka yini cikin kewa da jimami har yamma babu wanda ya ɗaga ko ruwa a bakin shi. Sai karatun Alƙur'ani mai girma nake yi, sallah kawai ta tada ni daga inda nake. Wurin bacci wani sabon tashin hankali ya dawo mana domin a lokacin mutuwar ta ta dawo sabo fil. Mun yi kuka mun gaji. Zan ce Haidar kaɗai ya rintsa. Washe gari haka gidan ya sake cika maƙil da ɗan mutum, banda abinci da abin sha da ake kawowa na sadaka. Wani sabon kuka muka sake jiyowa daga waje kuma Anty Asma'u ce ke kuka kamar ranta zai fita. Hajja da Anty Sumayya na biye da ita a baya, a guje na tashi na rungume ta ina sabon kuka. Antinmu, kin ga mama ta tafi ta bar mu. Ba ni da kowa yanzu sai kaka, don Allah kada ki juya mana baya. Muna tsananin buƙatar ki a rayuwarmu. Tsaki Hajja ta ja ciki ciki. Tsaki Hajja ta ja ciki ciki bata furta komai ba, ita kuwa Anty Sumayya hawaye ta share da hijabinta. Hudana, ina tare da ku da izinin Allah babu abin da zai sake raba mu. Wallahi na ci amanar ɗan uwana tun da ya rasu ban kula da abun da ya bari ba. Bayan Allah ya hore min abin da zan duba ku. Mutane suke ta ba mu haƙuri haka muka zauna sai da kukan ya lafa aka shiga gaishe-gaishe ana jajantawa juna. Hawaye ta sake sharewa wanda suka kasa tsayawa. Kwana 3 aka ɗauka ana amsar gaisuwa a gidan kaka tare da su Anty Asma'u har aka yi addu'ar kwana 3. Kaka ta ce da Hajja mai zai hana a raba yara tunda Allah ya wa mahaifiyarsu rasuwa. Idan ya so ko Abba ne Anty Asma'u ta ɗauka wadda ta koma gidan Amina ita a bar mata Haidar. Buɗar bakin Hajja ta ce na rantse da Allah Maman Amina idan kin ga jini na ya kula da abin da Binti ta bari sai bayan raina, domin nan na nuna wa Binti ta bani yara bayan rasuwar mahaifinsa amma ta murje idanu za ta kula da abinta. Dama abin da ake gudu kenan yanzu a sai ku haɗa ku riƙa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mama, anya akwai sauran imani a zuciyarki kuwa? Cewar Anty Asma'u. Da mamaki ta kalle ta tace ni ce ban da imani, na gode lallai kin haihu amma zan tabbatar miki. Na rantse da girman Allah ₦5 naki kika yi wa Naira 5 naki kika yi wa wannan yaron hidima da shi, ban yafe miki ba duniya da lahira, sai Allah ya mana hisabi. Wa iyazu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ajiyar zuciya ta sake saukewa, kallo kawai na baje da shi tare da ƙara tabbatar da ƙiyayyar da take ikirarin tana yi wa mahaifiyarmu shi ne ya dawo kanmu. Nan take suka fice daga gidan ba tare da wani gamsasshiyar bankwana ba. Washe gari sai ga Inna Fatima ta iso. Mun sha koke-koke dai aka jajanta wa juna, nan na ji tana faɗa wa kaka Yarima ya yi aure kuma dukansu suna yi mana gaisuwar rasuwa. Kwana 3 ta yi ta koma Gombe. Tun bayan rasuwar maman muka ci gaba da zama gidan kaka, wacce ta yi nadama matuƙa abubuwan da ta aikata mana a baya, ta shiga istighfari tana da na sani. Yanzu ta canza kwata-kwata, ta yi sanyi. Komai muke so tana mana, abinci sai mun zaɓa, har tana shawarar mayar da Haidar makaranta idan kuɗi sun haɗu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.